To yanzu kuma za mu leƙa birnin Daura na jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, inda rijiyar Kusugu take. Rijiyar ta Kusugu dai tana da ɗimbin tarihi wanda ake alaƙantawa da Bayajidda ko Bayajida kamar yadda wasu ke kiransa, wani jarumin maza da ake ta'allakawa da tarihin asalin garuruwan Hausawa, wanda kuma ake cewa ya kashe wata macijiya da ke hana mutane ɗiban ruwa a rijiyar ta Kusugu in ban da ranar Juma'a. Salisu Isa na Kwari, ɗaya daga cikin masu kula da rijiyar ta Kusugu, ya ba mu takaitaccen tarihin yadda abin ya kasance.
Ita wannan rijiya ta Kusugu a wancan zamanin Sarauniya Daurama, maciji ne a cikin ita wannan rijiya. Shi wannan maciji yana hana a ɗibi ruwa daga Juma'a sai Juma'a. To shi Bayajidda da ya zo ya sauka gidan ita tsohuwa Ayyana. Tsohuwa Ayyana ita ke ajiye da gugan da ake ɗiban ruwa na sati-sati. To wannan baƙo ya zo ya sauka gidan ita tsohuwa Ayyana, sai ya ce mata yana son ruwa ya sha ya ba dokin shi. To ita tsohuwa Ayyana ba taɓa ganin wannan dabba tashi ba. Da ya matsa mata sai ta ɗau wannan mazubi ta bashi. Ya zo ya zura guga a wannan rijiya sai ya ji an riƙe. Sai ce ko menene a cikin rijiyar nan, ya saka mun gama ban ruwa sai kama an fiddo shi. To na maciji sai saka mai, ya ɗebi ruwa ya ba dokin shi ya sha. Ya sake ɗebo wani ya ajiye a gefe wanda zai kai wa ita tsohuwa Ayyana. Sai mayar da wannan guga cikin rijiya. Sai ce to ko menene a ciki, ya kama an fiddo shi. Yana ja yana ja ya ga wannan maciji ya zo gab da shi. Sai ya rab sai ya shaƙe wannan wuyan maciji, sai ya zaro takobi, sai ya ɗauke kan wannan maciji. Sai ya ɗau kan wannan maciji ya saka cikin jika, sai ya bar shi da kafa takalmin shi guda ta dama. Sai ida janyo wannan gangan jiki na maciji ya tile shi a gefen rijiya. To sai juya ya tafi gidan ita tsohuwa Ayyana. Tana mamakin aka yi wannan dodo na cikin rijiya ya ba shi ya ɗebi ruwa har ya kawo mata. Yau ba ranar ɗiban ruwa ba ce. Sai washe garin Juma'a, satin ɗiban ruwa ya kewayo. Sun taho suna wannan maciji nasu al'adu na ya kau daga nan ya ba su su ɗebi ruwa. To san wannan maciji a mace yake ba, sai suka zubar da kaya suka ruga. Wannan gudun da suka yi ta nan muka samu mafarin Kusugu ko gudu, shine sai Hausa ta juya ake kiran gun da Kusugu. Sau kuma wajen Sarauniya Daurama suka shaida mata yau gari ba lafiya, dodo ya fito na biyo mutane na kashewa. To Sarauniya Daurama sai ta da wani faɗi na ta makama, ya yi ɗamarar yaƙi ya to wajen wannan maciji. Yana togiya har ta kasance ya ƙaraso wajen wannan maciji. Ya bincika maciji ya ga babu kai, sai ga amma gashi da kafa takalmi guda ta dama wadda aka bari. Sai ya ɗau wani warin kafa takalmi ya tafi kai Sarauniya Daurama. Sai ce Allah taimake ki, wannan abin da ke cikin rijiya ai ya ƙaura. Sai ta ce ina Hausa ya ƙaura? Sai ce to babu kai, amma gashi da dan ɗauko a gwam. Sai ta ce to kai ne kai ne ƙaura. Shi kuma wannan wanda ya fara zuwa shine Galadima. To sarauta ta fara komowa hannun maza. Sarauniya Daurama sai ta da fadawanta ta ce a shiga cikin gari a yi karara, duk wanda ya san ya zo ya kashe wannan dodo na cikin rijiya ya kawo kan da warin takalmin shi, za a mai wata kyauta. To mutanen gari kowa duk wanda ya ji haka sai ta saro kawunan dabbobi suna kawowa a gwada, sai a ga bai daidai ba. To ita tsohuwa Ayyana baƙo yana gidanta bai tafi ba, sai ta samu Sarauniya Daurama ta ce Allah taimake ki, na yi baƙo tsakar dare, ya zo da wata dabba mai 'yan kunnuwa, shi ba jaki ba shi ba sa ba. Sai ta ce to yanzu yana ina? Sai ta ce na gidanta. Sai ta ce to aje a taho da shi. Aka taho da Bayajidda, ta ce ban Allah idan kai ka je kashe wannan dodo namu na cikin rijiya, ka ban kan da waran takalminka, zan raba gari na biyu in baka rabi in ɗau rabi. Sai ce mata shi abiyo son na rabin gari. Sai ta ce to sai mi? Sai ce sai dai aure ta. To ta gan sarauniya ce ba za ta auri dan fatauci ba, ita kuma ta san dan sarki ba ne ba. Sai ta kama baiwar ta gwari, sai ta iyanta ta, sai ta aura Bayajidda. To da ya auri baiwar sarauniya, suna nan da baiwa da Bayajidda, sai suka samu haifuwar ɗa namiji Karab da Gari. Washi ma'ana Karab da Gari ya yi karab ya riƙe wannan gari. Sarauta ta koma gidan baiwa. To hankalin Sarauniya Daurama ya tashi, dan baiwa ya zo a mai sarauta a hannunta. Sai suka dawo da Bayajidda da Sarauniya Daurama, sai suka samu haifuwar ɗa namiji. Shi wannan ya yi karab ya riƙe gari dan baiwa. Shi wannan da ya zo sai ya ce to bawo garin, sarauta daga gidansu take ta koma ciki. To waɗannan su ne asalin Hausa bakwai da Banza bakwai. Amma yanzu ba a kiransu da Banza bakwai, sai dai ƙanne bakwai, suna baiwa kenan. Su kuma na Sarauniya Daurama su ne Hausa bakwai, su ne Kano, Katsina, Gobir, Rano, ita Amina Zaria, ɗaya Buram, ɗaya nan Daura. Wannan su ne Hausa bakwai. Su kuma wannan ƙanne bakwai su ne suka tafi wajen Kwararrafa ɗin zuwa wajen Nufe, Ilorin, Jukun. Wannan su ne kenan na baiwa.